Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran Afirka. Za mu fara da Chad, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da samun galaba akan 'yan tawaye bayan rikicin makonni da ya yi sanadiyar kisan shugaba Idris Deby Itno. Bari mulka Italiya, inda jiragen ruwa 15 cike da bakin haure sama da 400,000, galibi daga Afirka, suka isa tsibirin Lampedusa a jiya Lahadi, kuma jami'ai sun ce suna zaton wasu da dama za su iso yayin da yanayi ke inganta. A Tunisia, a jiya Lahadi ne ƙasar ta fara aiki da matakan takaita harkoki na coronavirus har zuwa bayan ƙaramar sallah, yayin da asibitoci ke faɗi tashin magance karuwar cututtukan COVID-19. Tunisia ta samu mutane sama da 329,000 ke ɗauke da cutar COVID-19. Da ƙarshe kuma sai Senegal, inda kuɗin shiga na mata a ƙaramar al'ummar Banyi ya dogara da kamun kifi da maza ke yi. Matan suna gyara kifin tare da busar da shi, sai dai suna fuskantar ƙaruwar ƙalubale musamman na coronavirus a baya-bayan nan.